أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Basinmu na gaba a yau shine tabbatar da samuwar Ubangiji. Idan ba manta ba, zama guda biyu da suka gabata mun yi bayani kan hankali, kuma hankali shine asasi wajen aƙida, wajen imani. Saboda haka Kur'ani ya zo ya karfafi hankali da ayoyi da masu yawan gaske. Da yawa yakan faɗi cewa abu kaza aya ce ga masu hankali, abu kaza abin lura ne ga masu hankali. Kullum magana hankali. Masu hankalin nan su ne wanda suke sanin ubangijinsu, da kuma hankalin nan ne suka san ubangijinsu, da shi ne suka gane ubangijinsu, da haskensa ne suka kare kawo kansu da taimakon ubangijinsu daga fadawa cikin gonar jahilcin shaidanci. Abin da ke kishiyanta hankali shine jahilci. Jahilci shine jahiltar Ubangiji, hankali shine sanin Ubangiji. To da farko muna so kafin kawo sifofin Ubangiji mu fara da abin da ya shafi tabbatar samuwar Ubangiji. Da farko dai mu san cewa sanin Ubangiji ko cewa tabbatar samuwar Ubangiji da ana kiran shi haka, jin samuwar Ubangiji ko sanin Ubangiji shine fi dacewa da istilahin shari'a. Wani abu ne wanda yake cikin halittun mutane baki ɗaya. Babu wata halitta, ko da ƙwari ne kai, ko da sandararru ne kamar duwatsu da sauran halittu, sai suna da yaƙini da cewa akwai ubangijinsu. Haka Allah ya sanya wa mutum jin wannan a zatinsa, haka Allah ya sanya wa dabbobi baki ɗaya, na ruwa da na tudu, tsuntsayensu da ƙwarinsu, da masu tafiya kafa da masu jin jiki. Haka kuma yake gun sauran shuke-shuke, haka kuma yake sauran sandarru kamar duwatsu da yashi da sauran halittu irin su ruwa. Dukkaninsu sun itirafi, suna imani da samuwar Ubangiji. To akan haka ne ma za mu ga mutane lokacin da suke binciken samuwar Ubangiji suna tafiya zuwa ga abubuwa daban-daban. Inda suke kuskure shine waye ubangijin. Dukkaninsu suna imani akwai Ubangiji, amma kuma waye ubangijin nan ne suke kuskure. Wasu sai shaidanu suka yi ƙoƙari suka shiga cikin tunaninsu, suka nuna musu Ubangiji a matsayin wani abu wanda yake suna iya surantawa, suna iya sassaƙawa, suna iya ginawa. Wasu kuma suka ce a ai wakilan wancan ubangijin ne. Wannan dukkaninsu kuskure ne. Saboda haka Ubangiji yana da kamala ba iyaka, kuma ana riskarsa da zati cewa akwai shi. Wannan shine sanin Ubangiji. Kuma daidai gwargwadon hankalin mutum, daidai gwargwadon idrakinsa da cewa akwai Ubangiji da sanin cewa akwai ubangijinsa. Idan mun duba za mu ga a lokacin daular Banil Abbas, sakamakon shigan falsafar Yunan da Girka da tsohuwar Malta, tsohuwar Turkiya kenan, Malta da Ioniya can baya, dukkaninsu bayan an fassara littafansu a lokacin daular Abbasiya, an samu shigowar tunani daban-daban na Ubangiji da musun Ubangiji, ko mu ce cewa Ubangiji shine wannan abin da muke gani da idanunmu, muke riskar shi da sauran mariskanmu guda biyar, wato muke iya taba shi, muke iya shakarsa. Wannan yana kuma zuwa ga musun Ubangiji da wata ma'ana. Duk da masu wannan tunani su ma sun imani da cewa akwai Ubangiji da wata ma'ana, domin lokacin da suka ce wannan abu da muke gani a duniya na zahiri shine Ubangiji, babu wani Ubangiji bayan su da yi su, wani yana nufin kenan sun yadda akwai wani abu mai ƙarfi a saman su. Kada mu tsawaita bayani sosai kan gabatarwa, za mu shiga kai tsaye mu ga abubuwan da suka faru na tattaunawa na Imam Sadiq da wasu daga cikin malaman madiya da ake cewa malahida ko madiyun a wannan zamani. A da ana ce musu malahida ko zanadika, wanda suka ce babu Ubangiji. Daga cikinsu akwai tattaunawa shi da Abdullah, wani mutum da aka sani Abdullah, wanda ya zo wajen ɗawafi yana yi wa mutane izgili, ya ga mutane suna ɗawafi.
Ya zo Madina domin ya tattauna da Imam Sadiq, domin an ce masa, domin ya kure malamai da yawa, aka ce masa dole sai ya je wajen wannan malamin, shine babban malamin musulmi a wannan zamani, domin ya ji. Da ya zo ya fita zuwa Maka domin ya haɗu da shi a hanya, sai ya haɗu da su kuwa a ɗawafi. Sun riga sun ƙarasa Maka, sun ji aikin haji. Sunansa Abdulmalik, ana ce masa Abu Abdullah. Shi wannan mutum, wato wannan mutumin Misra ne, a sunan shi Abdulmalik, ana ce masa Abi Abdullah. So da haka lokacin da ya zo ya sallama, sai Imam Sadiq kai tsaye ce masa, me kinayarka? Fama kunyatuk? Sai ce kunyati Abu Abdullah, baban bawan Allah. So da haka sai Imam Sadiq ce da shi, wane ne wannan malik ɗin da kake bawansa? Faman hadhal malik allazi anta abdu, amin mulukil ardi am min mulukis sama? Wannan da aka ce maka Abdulmalik, waye wannan malik ɗin da kake kai bawansa ne? Yana daga cikin sarakunan ƙasa ko yana cikin sarakunan sama? An ibnik, kuma a birni an ibnik, ba labarin ɗanka, abdu ilahi sama am abdu ilahi ard? Bawan ubangijin sama ne ko bawan ubangijin ƙasa ne? Faƙwal mashita tuhsam, duk amsar da ka bayar ka faɗi. Idan ka ce bawan ubangijin sama ne ko bawan ubangijin ƙasa ne, kai tsaye ka yi imanin cewa akwai wani Ubangiji kenan a sama ko a ƙasa. So da haka a Hisham ya ce da wannan zindiq, wato wannan malhed, wanda a wannan zamanin muke ce musu maddi, wanda bi imani da samuwar Ubangiji ba, ya ce da shi, ba shi amsa mana. Ya ce sai ya soki magana ta, ya soki Hisham. Saboda haka Imam Sadi ya ce da shi, idan mun gama ɗawafi ka zo, idan na gama ɗawafi ka zo. Bayan ya gama ɗawafi sai ya zo ya zauna gaban Imam Sadiq. Hisham bin al-Hakam daga cikin manyan almajirai Imam Sadiq yana cewa muna zaune, sai ya zo, sai Imam Sadiq ya tambaye shi wannan maddi, ya ce da shi, a ta'alamu anna lil ardi tatan wa fawqan? Kasan cewa sama tana da ƙasa, tana da sama? Ƙala na'am, ya ce eh. Sai ce da shi, fa dakhalta tahtaha, ka je kasanta? Ƙala la, ya ce bai sani ba. Imam Sadiq sai sake ta da shi, fa ma yadri kama tahtaha, ka san abin da ke ƙarƙashin ta? Ya sake cewa la, bai sani ba. Fa qala inni la'azunnu anna laysa tahtaha shay'un. Sai wannan maddi zindiq ba Misra ya ce ina tsammanin ba komai kasanta. Sai Imam Sadiq ya ce da shi, fa zannu ajizun. Mun san a dokar tattaunawa ta aƙida, kana cewa kana zato ka rushe. Dole ne yaƙini kawai ake nema, ba batun zato. Ko dai in kai mujtahidi ne a cikin wannan fage, ƙwararre ne, ka yi ijtihadi ka samu yaƙini, ko kuma in baka da ƙarfi ka yi koyi da wanda yake mai yana da yaƙini kai tsaye, wanda yake da tabbas, in kana da rauni a cikin wannan. So da aka yi ci ajizun limalan la tastaqin, faɗuwa ne sosai kan abin da yake baka da yaƙini. So da haka sai ya sake tambaye shi, ka sake hawa sama a fasahittar sama? Ya ce a'a. Fatadri ma fiha, ka san abin da ke cikin sama? Ya ce la, bi a'a, bai sani ba. Sai Imam Sadi ya ce da shi, ajaban lak, lam tabligh al mashriq wa lam tabligh al maghrib wa lam tanzil arda wa lam tas'id as sama wa lam tajuz hunak wa lam tajuz hunak fata'rifa ma khalfahunna wa anta jahidun bima fihin wa hal yajhadu al-aqil ma la ya'rif. Kai baka je sama ba, baka je ƙasa ba, baka je gabas ba, baka je yamma ba, baka san abin da ke cikin su ba, Sannan kuma ka musu abin da ke cikinsu. Shin ka taɓa ganin mai hankali ya yi musun abin da bai sani ba? So da haka sai mutumin Misir ya ce, wallahi babu wani mutum da ya taɓa yin magana irin wannan da tun da nake tattauna da mutane. Don haka sai ya sallama, ce ba wanda ya irin magana irin wannan tattare da tun da nake. Ya ce ta yiwu akwai Ubangiji. Abin mamaki ga mutumin Misra, mutumin Misra ɗin nan bai je gabascin duniya ba, bai je yammacinta ba, bai je ƙasanta ba, bai je samanta ba, bai je kudancinta ba, bai je arewacinta ba, amma yana iya cewa babu Ubangiji. Don haka a imami ya nuna masa cewa, imamin imamai ya nuna masa cewa idan ya kasance haka ne, don me yasa yake musu kan abin da bai sani ba? Kuma ya sani hankali ya yi hukunci da cewa wanda ba shi da hujja ba hujja ba ne shi akan wanda yake da hujja. Don haka ba shi da hujja akan su da suke da hujja akan samuwar Ubangiji. Sannan Imam ya yi masa nuni da cewa ya duba ya ga rana da wata, yadda suke an tilasta su a kan tafiya kan wani tsari. Wannan a cikin ayan nan cewa a cikin halittar sammai da ƙasa da saɓawar dare da rana da iska da taurari da jiragen sama da suke tafiya da kaya mai yawa da sauransu, akwai ayoyi cewa akwai Ubangiji. Sai zo masa da shiryan abin da ke ya ƙunshi wannan akin da ke cikin ƙunshi cikin wannan aya, cewa ya duba ya gani mana, dare da rana suna tafiya ko ba su isa su dawo ba, kullum juyawarsu iri ɗaya ce. Saboda haka tabbas idan da ya kasance da ikonsu ne, da sun yi juyawa yadda suka ga dama saɓanin yadda suke a yau. Don haka tunda ba ikonsu ba ne, dole su bi abin da aka ɗora musu, ba sa dawowa. Wannan mutumin Misra ya yi ƙoƙari ya sake nuna cewa ai dahar ne, ana ce musu dahariya a lokaci guda da wata ma'ana cewa ai ba abin da ke sanya su haka sai dahar, wato yanayin nature ne. A yau shine ake cewa nature, wato ɗabi'ar halittar ce take haka, dole su zamanto akan wannan tsari bayan da za su yi. To shi ma dai Imam ya sake nuna musu cewa idan ya kasance bisa nature ne suke tafiya, kuma ya zamanto tafiyar tasu ba irin tafiya ba ce ta abubuwan da suke da zaɓi, domin inda suna da zaɓi da mun ga canje-canje tattare da su, amma da yake ba su zaɓi mun ga yanayin su ɗaya. A ƙa'ida ce wannan, duk abin da yake yanayin su iri ɗaya da'iman to ba shi da zaɓi. A nan ne ya zo da wannan ƙa'ida. Kuma duk abin da yake da cancanjawa daban-daban na motsi yana da zaɓi. To tunda sun kasance suna da tafiya guda ɗaya ba tare da suna cancanjawa ba, to tabbas ba su da zaɓi. In ba haka ba, wata rana dare zai iya zuwa da rana, rana za ta iya zuwa da dare, kuma za su ma iya tafiya gaba ɗaya a rasa su, ya zama ba dare ba rana da sauran yanayi daban-daban, ko kuma su haɗu a ce dare da rana sun haɗu a yau, sun ga dama sun zauna teburi ɗaya sun haɗu. Duk wannan zai iya yiwuwa. Saboda haka tunda ba su da wannan ikhtiyar, ba su da wannan zaɓi, to tabbas an ɗora su ne akan wannan tsari wanda yake bayan da za su yi. Sannan kuma har ya nuna masa tsarin duniya, cewa ka'idar abin da yake sama yana faɗowa, abin da yake ƙasa ka'idarsa yana rushewa. Ba za ka iya riƙe abu ba ka sake shi a cikin iska sai ya faɗo. Wannan ka'ida ce. Don me yasa muka halittun sama su faɗo akan na ƙasa ba sun haɗu? Akan me yasa muka ga haka? Kowannen su yana cikin falak, kullum fi falakin yasbahun, yana cikin sarari, yana gudana, yana tafiya. A nan ne shi wannan dahari zindiq mutumin Misr ba yadda zai yi, dole ya sallama ya ce kai, lalle akwai wanda yake riƙe da su, shi yasa ba su haɗu ba, ba su faɗo ba, sun ragargaje, sun haɗu, sun yi karo. To a nan ne Imam ya nuna masa cewa lallai Wannan shine Ubangiji subhanahu ta'ala wanda ka imani yana riƙe da su, wanda yake shine shugabansu. Saboda haka dan uwan Misrawa su yi imani da cewa lallai akwai wani mai riƙe da wayannan halittu wanda yake shine Ubangiji maɗaukakin sarki, kuma ya imani ya nemi kuma ya sanya shi, ya sanya ce Imam Sadiq ya sanya cikin ɗalibansa, ya ringa ilimin wurinsa, sai ya haɗa shi da su Hisham bin Hakam su koya masa addini. So da haka wannan ɗaya daga cikin dalilai ne na samuwar Ubangiji subhanahu ta'ala bayan samuwar fitra da muke da ita. Da wannan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.